Tofa turƙashi! Hakika rahotanni dai na ci gaba da fitowa fili, nasara na ci gaba da bayyana kan irin yaƙi da sojojin jamhuriyar Nijar ke yi da ta'addanci, inda a yanzu haka kamar yadda kuke gani sojojin jamhuriyar Nijar ɗin sun yi nasarar kama wani gawurtaccen ɗan ta'adda ɗan ƙasar Libya wanda yake aikinsa a jamhuriyar Nijar. Yanzu haka dai an kama shi tsakanin Zandar da Agadas, wanda ake zarginsa da sa hannu wajen ta'addanci da kuma hare-hare da aka kai wa sojojin jamhuriyar Nijar cikin wannan kwanaki da suka gabata. To a yanzu haka dai ɗauke muke da rahotanni tare da labarai, musamman ma ta bakin Malam Abubakar Mara wanda shi ke tsokaci akan wannan batu. Ɗan gwagwarmaya dai wanda kowa ya san shi a jamhuriyar Nijar. Haka zalika ya tofa albarkacin bakinsa akan sojojin ƙasar Mali inda suke ci gaba da farmakar 'yan ta'adda, kamar yadda a yanzu haka dai asirin ƙasar Algeria to Union European sun tabbatar da cewa Algeria tana daga cikin ƙasa da suka fi ta'addanci. Haka zalika akwai batun ziyarar shugaban ƙasar Senegal zuwa ƙasar Benin, duk dai a cikin wannan bayanai da muke kunshe da shi a daidai wannan lokaci. Fatanmu dai har kullum Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma kawo mana agaji da ɗauki a cikin dukkan gwagwarmayar mu ta yau da kullum, ya kuma datar da mu, ya taimaki wannan gwamnati mai albarka ta CNSP da ma ƙungiyar AES baki ɗaya. Masu sauraro, da wannan zamu ce a sha kallo lafiya.
Har yau kuma a cikin Nijar, yaƙi da ta'addanci. Wani shahararren ɗan ta'adda, ba ma ɗan Nijar ba ne, ɗan ƙasar Libya ne, tsohon soji ne na ƙasar Libya wanda ake kiran shi Berhadin Mahdun. Ɗan ƙasar Libya ne, amma yana aikin shi a cikin desert kin Nijar, kenan duka wajejen su Agadez da wajejen desert wanda har ta hada da wajejen su Tesker. Labari da ya hito, labari ya ce an kama shi ne a wajejen Tesker, kenan region kin Zandar, ko mu ce tsakanin Zandar da Agadez. An kama wannan mutumin tare da mutane da yawan shi, ma'aikatan shi kenan. Wannan mutumin dan ta'adda ne wanda da hannun shi an yi hare-hare da yawa a wa'innan gefen. A cikin akwai hari wanda aka kai ma sojawan mu na Niger, wanda a ciki aka yi ba da wuta tsakanin sojawan mu na Niger da mutanen shi. Dan ta'adda ne dan ƙasar Libi wanda cikin su akwai da yawa suna cikin gari suna ta dama yan uwan mu hankali dan kawai su kawo tarzoma a cikin ƙasar mu Niger su hana mu zaman lafiya. Abun zahi a ce ƙasashen makwabta Larabawa wanda kullum muke yaudaran kanmu, muke dokan kanmu da cewa ƴan uwanmu ne dan suna musulmi, da su ne ake zuwa ana shuka mana mugun abu a cikin ƙasashe. Jinjina sosai ga Force Armée Nigerian kenan, ga sojawa namu na Niger da suka samu suka cafke wannan mutumin, sannan kuma da ƙoƙari da yawa da muka gani suna yi na kawo zaman lafiya a cikin ƙasa. Allah ya ƙara ba su nasara. Cikin tsaro kuma na ƙasashe namu na IS, sojawan ƙasar Mali idan kuna tuna farkon wannan watan namu na jiye da aka kai hare-hare a wurare kusan guda bakwai a ƙasar Mali, alhamdulillah, amma sojawan Mali suka maida suka tashi da 'yan ta'adda kusan 900. Wani abun to bai tsaya ba daga gefen sojawan Mali, sun ci gaba da sharar duka wannan gefen wuri biyu ma musamman da ake kira Kayes da Nara, wanda a jiya da shekaran jiya nan sosai sojawan Mali sun je sun tattara da diyawa 'yan ta'adda a wajejen nan, sun kwakkwana musu kayan su kuma sun kakashe wasu. Har yanzu kuma zancen tsaro, Union European ya sa ƙasar Algeria cikin ƙasashen da suka yi ƙasashe ta'addanci, wai cikin ƙasashe masu haɗari wanda suke tallafa ma 'yan ta'adda. Idan shugabanninmu na sun hito suna kukan Algeria, suna cewa Algeria tana tallafa ma 'yan ta'adda kuma tana ɓoye su, sai mutane su ce muna tuhumar Algeria ne, Algeria makwabciyar mu ce. Gaskiya ne, Algeria makwabciyar mu ce, amma ƙasa ce da bata so ma ƙasashen mu alheri. Yau a ce ina European da ke su ma ba mutanen goyo ba ne, amma duk wani ƙoƙarin da Algeria take musu, yau su hito su sa ta a cikin ƙasashe zone rouge wanda wai suna tallafa ma 'yan ta'adda, yana ƙara gaskanta da cewa daga Algeria nan akwai ta'addanci diwa da yake shigo mana ƙasashen mu, musamman ma.
Ƙasar mu Niger da Mali da muke da frontier da Algeria, wanda tabbaci ne 'yan ta'adda da yawa, manya-manyan 'yan ta'adda a cikin Algeria ne suke zama, kuma Algeria take rufa musu asiri. Har wannan jirgin na Mali na kwanakin baya, lokacin da Algeria ta buge shi ya faɗi, ya je ne yana bibiyan 'yan ta'adda dan ya tashi da su. A cikin su akwai babban ɗan ta'adda da ake siyan su iyar kenan, amma Algeria ta kare shi. Gashi nan su ma yanzu gaskiya sai ƙara bayyana take. Sai zancen gidan kuɗin ƙasashe na Afirka de l'Ouest, UEMOA. Bayan mun gani da cewa ranar 11 ga wannan watan sun ƙi su ba Burkina Faso shugabantan UEMOA, wanda kuma haƙƙinta ne, har da muka ga taron da aka yi shi a Togo ranar 11 ga wannan watan na juye, ministrorin kuɗi na ƙasashen AES suka tashi suka bar wannan taron, kuma har yanzu UEMOA bata da sabon shugaba. Shugabantan tsoho wanda lokacin shi ya ƙare shine ministan kuɗin Cote d'Ivoire, har yanzu shine aka ba riƙon ƙwarya wannan abun. Har a gani menene karari ko decision kin shugabannin ƙasashen UEMOA guda takwas. To mun gani ƙasa biyu na UEMOA yanzu sun je sun zamna. Shugaban ƙasar Senegal ya kai ziyara ga shugaban ƙasar Benin cikin ziyara ta aiki da ta hulɗa, suka ce ta diplomasiya. A cikin maganar da suka yi, shi da kanshi shugaban ƙasar Senegal ya yi magana, yake cikin abin da suka tantamna, sun tantamna maganan UEMOA da tarzoman nan da yanzu take faruwa. Ya ce yanzu abu ne wanda ya kamata su diba su gyara don ka aje a sake komawa gidan jiya, a sake mugun abin da ya faru a cikin sai da yawo. Tabbaci ne shugabannin nan na UEMOA yana ƙara bayyana da cewa mutane ne wanda sai an ba su umarni suke yin wani abu. Yanzu shi da kanshi daga bakin shi shugaban ƙasar Senegal ya nuna da cewa ya kamata su yanzu shugabannin ƙasashe guda takwas kenan UEMOA, kamar yadda muka sani gidan kuɗi ne wanda muke aiki da sefa na Afrique de l'Ouest, Senegal, Benin, Burkina Faso, Mali, Niger, Cote d'Ivoire, Togo da Guinea Bissau, ƙasashe takwas da muke aiki da sefa a Afirka ta Yamma, da su ne ake aiki da wannan gidan kuɗin. To kuma yanzu akwai babbar tarzoma tunda an ƙi a ba ƙasashen AES haƙƙinsu na shugabancin wani abun, tunda kowace shekara 2 ake yin sabon shugaba, ya zamanto ministan kuɗi yake tafiya da wannan abun. Yanzu Faransa tana tsoron asirinta ya shiga hannun ƙasashen AES, tunda da 'yan demokrasiya ne ake ba, yanzu 'yan revolution ake ba. Suna tsoron AES su ɗauki shugabanta wannan Faransa fakin kenan, su karya karin Faransa fa, su ce suna son 'yancin kansu na harkar kasuwanci. Zan mu gani menene zai faru a lokacin da su wayannan shugabannin ƙasashen na UEMOA idan sun zamna, me za su ɗauki haƙi. Amma daga gefen AES sun riƙe haƙƙinsu na cewa shugabantar UEMOA a Burkina Faso ne ya kamata a ba. Ha akwai cewa idan ba a ba su haƙƙinsu ba, suna iya jayewa daga UEMOA kin, kuma suna ma iya jayewa da Faransa daga Faransa fakin, su yi kuɗi namu na AES daban, abin da mu muke fata. A labarukan ƙasashen mu kenan. Allah ya ƙara kama mana, mu ma 'yan uwa mu kama da aiki dan ƙasashen nan namu mu bunƙasa tare. Allah ya
To wannan kenan. Masu sauraro, kamar yadda kuka saurara dai, tsokaci ne muka kawo muku tare da sharhi daga bakin Malam Abubakar Mara, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya a jamhuriyar Nijar, inda ya batu akan kama cikakken ɗan ta'addan nan ɗan ƙasar Libya wanda yake zaune a jamhuriyar Nijar, wanda aka kama shi tsakanin Zandar da Agadas, wanda ake zarginsa da sa hannu wajen ta'addanci da kuma hare-hare da ake kai wa sojojin jamhuriyar Nijar ɗin. Wannan dai batu ne wanda za mu ce fatan alkhairi tare da fatan nasara ga sojojin jamhuriyar Nijar, domin wannan al'amari ya yi daɗi, kuma haka muke ta fata a ci gaba da daƙume dukkan masu hannu a cikin wannan ta'addanci. Haka zalika daga ƙasar Mali shi ma dai kun ji yadda sojojin ƙasar Mali ke ci gaba da farmakar 'yan ta'adda tare da musu ɗauki ɗaiɗai, inda ɓangare guda ƙasar Algeria asirinsu dai ya tonu, wanda suka tabbatar da cewar akwai hannu a cikinsu wajen tashin tashina da kuma haddasana wajen kiɗa dukkan wani makirci da ake yi a faɗin ƙasashen AES. Duk da dai makwabta ne, al'amarin da ya kai inda ya kai, sun tabbatar da cewar ƙasar Algeria tana daga cikin ƙasa da suka fi ta'addanci. Haka zalika ya kawo batun ziyarar shugaban ƙasar Senegal zuwa ƙasar Benin, wanda suka tattauna akan al'amura da dama. Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da tona musu asiri, ya kuma kawo mana ƙarshen su a dukkan al'amuran da suke gudanarwa, ya kuma kawo mana ci gaba a cikin waɗannan ƙasashe namu masu albarka. Don nan za mu ce sai mun ji daga gare ku, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.